Ko ta man da ce na ne sanata ta ce na nemi kashe mata aure saboda mijinta bai san abin take samu ba, amma na je na yi interview, na ce to ai ni ban fallasa kowa ba, ni na gaya musu ne abin da alert da nake gani yana tura mu a lokacin shine miliyan 13 kowane wata, sannan albashin 750,000. Bayan mun tafi, wanda suka hau suna samun miliyan 18 da kuma albashinsu 850,000. Sannan na yanzu ina jin suna samun kamar miliyan ko 25 ko 26 ne, sannan da albashinsu miliyan 1 da wani abu. Na sanatoci kenan. Na bambancin sanatoci da 'yan members House of Reps kila bai wuce 500,000 ko miliyan 1. To fitowa ma kawai da na yi na faɗi wannan maganar ya ja mana matsaloli da yawa, amma mun saba tunkarar matsaloli. Akwai wanda yake har muga majalisa ba magana su, an nemi ma a hukunta ni ta wurin dakatar da ni a majalisa. To amma sun ji tsoron cewa in suka yi haka abin da zan faɗi ma zai wuce haka ne. To ƙoƙarin da na yi kenan, kuma ina ganin duk da yake shekara 4 da yi a majalisa, daidai irin gudunmuwan da na iya bayarwa kenan. Kuma na sha fitowa ina faɗi, shi aikin ɗan majalisa dokoki ne, amma akwai matsala don mafi yawancin mutane da suke son su je majalisa, da yawansu kuɗin da ake bayarwa ne. Ka san akwai kashi, kuɗin da ake ba majalisa kashi uku ne. Na farko shine albashinka, shine 700,000 ko 800,000. In ka je wani yaudara da 'yan majalisa suke ce na raba albashi na na bayar, to wannan albashin ba komai ba ne akan sauran kuɗin da suke a ɓoye wanda ba a faɗi. Dama ni ma a matsayin ɗan majalisa ina iya yaudarar mutane in ce daga yau kai duk abin da ake bani na ba da shi. Ina zuwa na ba da shi, saboda haka sai gana ta yaba mini. To amma abin da ake baka ai kashi uku ne. To na biyun da ba a faɗi shine wanda a turanci ake mishi running cost na office, shine mai yawan, shine yanzu ke azan miliyan 25, wanda lokacin miliyan 3 muka dinga jin alert a cikin. To sai kuma kuɗin da ake ce mishi constituency fund. Shi constituency fund yana iya kai miliyan 300 ko 400. To amma dabara da suka yi shine cewa ba kuɗin gaba ɗaya ake baka ba a hannunka ka riƙe a cikin aljihun ka je ka abin da ke. Za a ce maka, ma a ce sunanka a Abdulkadir, sai a ce Honorable Abdulkadir, kana da miliyan 300 a ƙasa yana hannunmu kuma mu a gwamnati, me kake so a yi da shi a mazaɓarka? Sai ka ce kana son asibiti, makarantu, kuma kana son ka yi wa'insu hanyoyi. Sai a ce to za a ba da kwangilan wannan da sunanka da kuma kuɗinka. To amma inda 'yan majalisa suke zagayowa, ce su sai su kawo 'yan kwangilan su tura su wurin gwamnati. To in ka je dan kwangila aka ba shi kwangila, kuma sai ku zauna sai ku ciniki da shi. To wannan shine matsaloli da muke ganin aka yi gyara a tsarin mulkin Najeriya za a sami sauƙi.
Sanata, a baya an san ka mutum ne wanda yake mai buɗe wuta sosai wa gwamnati, amma a wannan lokutan sai aga ka ɗauki hanyar laluma. Ko menene ya jawo haka?
To, mu gwagwarmaya ƙidanmu ne kuma ra'ayinmu ne, a kanta muka wahala, muka je kurkuku a tun muna samartaka, tun shekaru da shekara 30 da wani abu suka wuce. Kurkukun Najeriya babu inda ba mu shiga ba, babu mun sa ankwa, mun wahala. Kama na kurkun na ƙarshe shekara na 4 a ciki na fito. To kaga ko a ce akwai wani abu da za mu ji shakka ko za mu ji tsoro, ai kaga ko babu shi. Dan duk wanda ka ga mu a irin ganin mu, duk mutumin da ba taɓa rufe shi ba sa mishi ankwa ba, har yanzu makaho ne.